Assalamu alaikum. A yau za mu yi nazari akan yadda ake editing ɗin PDF file da manhajar Microsoft Word. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu je mu nemi file ɗinmu, sai mu right click, mu danna Open with Microsoft Word. Zai kawo wannan ɗan bayanin, sai ka danna OK. Idan ka danna OK, zai baka damar inda za ka fara editing. To kamar nan kaga wannan kalmar ta behavior da ƙaramar abin na haruffa ne, yanzu mun mai da shi manyan baƙi. Sannan ga sunanan na Abdulrahman, zan yi ƙoƙari shi ma in mai da shi baƙi. Wato dai hakan yana nuna maka cewar yanzu wannan PDF file ɗin ya zama editable file, ko kuma ka iya cewa ma an yi converting ɗin shi ya koma Word ta inda za a iya editing ɗin shi. Ga wani bayani na a ƙasa, shi ma za mu ƙara editing ɗin shi don lallai mu tabbatar da cewar wannan is now an editable file, wato file ɗin da ake iya editing. Gashi nan mun canza kala, mun sa highlighting, gashi nan dai duk ya hau. To abin da za ka yi daga nan shine sai a yi saving ɗin file ɗin. Za ka iya zuwa file, save, ko kuma ka danna kullewa, sai ka maka inda ka yi saving. To in ka ga dama ka yi saving ɗin shi as Word ko kuma ka mai da shi PDF, amma za mu yi saving ɗin shi as Word. So muka yi saving, za mu gan shi a can desktop ɗinmu. To sai mu buɗe don mu tabbatar da changes ɗin da muka yi yayi. Kun ga inda muka yi highlighting ɗazu da inda muka mai da shi manyan baƙi ya hau. Ga can ƙasa shi ma wannan gyaran da muka yi yayi. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.